Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da sake haɗewa a cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Internet Technology. A yau shirin da za mu nuna muku shine yadda mutum zai iya samun 15 gig na Google Drive da kamfanin Google suke bayarwa. Kawai da ka tashi buƙatan wannan abu, shi wannan 15 gig ɗin da ake bayarwa free ne, ba kuɗi za ka sa ka saye shi ba, ba komai ba, kuma za ka iya tura hotunanka da dukkanin wasu bayanai naka a ciki, har da waƙoƙi ko videos duk za ka iya turawa a ciki. Sannan kuma ko bayan kwana nawa ne ko bayan shekara nawa ne za ka iya shiga ciki kai downloading ɗin abunka lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. Kawai da ka tashi buƙatan wannan abu, za ka buɗe Gmail account ne. In kuma har kana da Gmail account, to kawai abun ba wani matsala ba ne. Za ka nemi wannan application ɗin mai suna Drive, gashi nan kamar haka ɗin nan. Shi wannan Drive ɗin yawanci kowace waya takan zo da shi. In ma wayanka babu shi, za ka iya shiga Play Store ka yi downloading ɗin shi. Amma dai yawancin kowace waya takan zo da shi ne lafiya ƙalau. Da zaran ka buɗe Gmail ɗinka, kuma ka yi login na Gmail account naka akan wayarka, in kuma baka ɗora shi akan wayarka ba, da farko sai ka fara ɗora shi akan wayarka. Sannan sai ka zo ka samu wannan application ɗin mai suna Drive. Da ka shige shi haka, a nan za ka ga 15 gig ɗin da Google suka baka. A nan shine cikin account ɗin, ka gan shi lafiya ƙalau. Space ɗin da zan iya yin ajiye-ajiye kenan ba tare da wani matsala ba. Kana dubawa daga daidai saman nan gurin, za ka ga hoton da yake kan Gmail ɗinka. It means daga Gmail ɗinka ne aka baka wannan kyautan 15 gig ɗin. Idan ka taɓa wannan gurin haka, misali bari in ɗan koma da baya, ga inda aka sa ɗigo, wannan ɗan ɗigo-ɗigon layi ɗin, idan ka taɓa shi kamar haka, a nan za ka ga 15 gig ɗin da aka baka. In ka ɗan dawo daga ƙasa daidai nan inda aka sa ma storage ɗin nan, za ka ga sun sa maka 0.0 kilobyte of 15.0 gig used. Ka ga it means ban yi amfani da komai ba kenan a ciki. Ka gan shi nan 15 gig ne aka bani, tunda sun sa min na yi amfani da 0.0 kilobyte of, wato a cikin 15 gig na yi amfani da 0.0, ka ga ban ma taɓa komai ba kenan. To wannan shine 15 gig ɗin da suka bani, wanda kuma kana da damar da za ka iya ƙara girman shi, shi wannan abun nan ɗin, shi wannan storage ɗin. Kana da damar da za ka iya ƙara girman shi idan ka cika shi, ma'ana ka yi upgrading ɗin shi, ka ƙaro ko da gigabyte nawa kake buƙata. Amma da farko tukunna bara mu ɗan fara nuna wani abu mai muhimmanci a cikinsa. Ga settings inda za ka shiga ka ɗan ƙara masa wasu tsare-tsare, ka ɗan yi wasu settings daga cikin shi. Da farko wannan shine space ɗin da za ka iya yin ajiya a cikin shi ka riƙa uploading ɗin bayanan ka. In ka ga dama za ka iya tsara shi folder folder, in ka ga dama kuma za ka iya barin shi haka kai ta turo bayanan ka cikin shi lafiya ƙalau ba tare da wani matsala ba. Da ka tashi ɗoro abu, wannan ɗan plus ɗin da kuke gani, shi za ka zo ka taɓa. Misali za ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi, ta nan ake yin uploading ɗin bayanai a cikinsa. In kuma kana so ka tsara shi folder folder, ga inda aka taɓa aka sama folder ɗin nan. Da ka taɓa shi haka zai baka dama ka ƙirƙiri folder. Yanzu misali bari mu ƙirƙiri folder image, misali kamar haka. Mu sa image, sai ka taɓa wannan create ɗin, kawai shi kenan. Ka ga it means na mun ƙirƙiri folder ɗaya kenan yanzu haka. To wannan ko folder nawa kake buƙata, ta haka za ka bi kai ta ƙirƙiran foldoji folder folder. To yanzu misali za mu iya shiga cikin wannan folder, ka gan ta haka empty take, ba komai a cikinta. To in kana so ka ɗora hoto a cikinta, sai ka taɓa wannan plus ɗin dai again. Da ka ƙara taɓa shi, ga inda aka sa maka upload ɗin nan. Shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. To yanzu misali ga hotuna, muƙaddara wannan su ne hotunan da ke kan wayar nan. To sai mu taɓa hoto ɗaya daga yake saman nan, gashi hoton shaddoji ne. To gashin nan in ka taɓo, in ka ga baya juyawa, gashin nan ya sa waiting for wifi. To sai ka taɓa ɗan wannan arrow ɗin da ya taɓa sama ɗin nan. Da ka taɓa haka, gashi zai fara juyawa, ya fara uploading kenan. Gashi ya ce waiting to upload. In muka ɗan jira shi kaɗan, gashi ma har ya riga ya hauro. It means ka ga yanzu hoto ɗaya ya riga ya hauro kenan. To wannan shine hanyar da za ka bi In ma videos ne kake so ka ɗora, ko waƙa, ko waƙoƙi, ko kuma hotuna, ko ma bayanan ka na takardunka, ko ma mene ne dai, za ka iya ɗorawa ba tare da wani matsala ba. Sai mu ƙara komawa nan inda aka sa waƴannan ƴan ɗigo-ɗigon nan. To yanzu da ke babu loading bayanai a kan shi, ba su bamu damar da za mu iya zuwa gurin da za mu yi upgrading ɗin shi ba. Yanzu bari mu nuna, bari in shiga cikin drive ɗin da yake da tarin bayanai, yake da kayayyaki a cikinsa wanda na yi mishi lodi sosai. Bari in koma a ɗora drive ɗin da yake da loading tarkace a kan shi. To kun ga shi wannan gashi yana da foldoji da yawa. Na ɗora mishi abubuwa, ya cika, yayi nauyi sosai. Shi sun bani damar da zan iya upgrading. Shi ma in kana so ka yi upgrading ɗin nan ɗin, za ka zuwa ka ƙara taɓa wajen ƴan ɗigo guda ukun nan haka. Gashin nan yanzu misali. Yauwa shi wannan, kun ga ga adadin MB da na yi amfani da shi a cikinsa. Gashin nan 602, 621.2 MB of 15.0 gig used. Ga adadin abin da na yi amfani da shi, space ɗin da na ci a cikin shi wannan gigabyte ɗin da suka bani. To shi in kana so ka yi upgrading ɗin shi, wato ka ƙara girman shi, za ka taɓa inda aka sama storage ɗin nan ne kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka ɗan jira shi ya gama searching. Gashin nan daga nan sun sama current storage, gashin nan 0.55 gig of 15 gig used. Kaga 3% kawai na yi amfani da shi a cikin 100% of 15 gig da suka bani. In ka ɗan jawo daga ƙasan nan, sai ka ɗan jawo daga ƙasan nan, ga inda aka sama number one upgrade to Google One for more storage. Kaga number one upgrading kenan. In ka ɗan ƙara jawowa daga ƙasa, ga inda aka sa maka, kun ga a can 15 gig suka bani kenan, shine number one ɗin nan. In ka ɗan ƙara jawowa daga ƙasa, wannan kuma kaga inda za ka ƙara, za ka iya haɓaka shi ya koma 100 gig. Gashin nan ya koma 100 gig, zai iya komawa. Amma shi kuma gaskiya sai da kuɗi, sai sun ja kuɗinka, ma'ana sayar maka shi za su yi, saboda shi sayar maka shi za su yi. Wancan 15 gig ɗin free suke bayarwa, kyauta, wannan kuma kuɗinka za su ja. Gashin nan sai ka taɓa inda aka sa upgrade ɗin nan. Da ka taɓa zai kai ka gurin da za ka ɗora bayanan ka. In kuma kana buƙatan gigabyte ɗin da ya wuce haka ne, ga nan 200 gig, shi kuma kun gan shi price ɗin shi $2 ne da ɗigo 99, gashin nan. Shi ma da ka taɓa upgrade ɗin nan zai kai ka inda za ka ɗora bayanan ka. In kuma kana buƙatan space ɗin da ya fi haka ne, ga inda aka samu option ɗin nan. Da ka taɓa, ka gani lissafin ya wuce gigabyte, ya koma TB, gashin nan. Shi kuma kun ga price ɗin shi $9 ne da ɗigo 99, gashin nan shi ma da ka taɓa. To yanzu misali bari mu bada misali akan wannan 100 gigabyte ɗin nan. Shi kuma kun ga price ɗin shi $1 ne da ɗigo 99, wanda in kai converting ɗinta a kuɗin da muke da shi na Najeriya, gaba ɗaya dai ba zai wuce 700 da wani abu bane ba. Gashin nan za a baka 100 gig, wanda in memory ne wanda yake 16 gig ma sai ka saye shi 1,500. Amma ka ga wannan 100 gig za a baka shi gaba ɗaya bai fi 700 ba. Wanda kuma shi duk abin da ka ɗora ba ka da tunanin zai yi expire ko zai lalace ko wani abu. Duk bayan ko bayan shekara nawa ne za ka shiga ka yi downloading ɗin kayan ka lafiya lau. Kaga it means wannan ya fi memory muhimmanci kenan gaskiya sosai da sosan gaske. Yanzu idan misali kana so ka yi upgrading ɗin shi, sai kawai da ka taɓa wannan upgrade ɗin kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, sai ka ɗan jira shi ya searching ya buɗe ma. Za mu ɗan jira shi ya gama searching ya buɗe mana. Aha, yauwa, da zaran ya buɗe ma kamar haka, abin da za su ja daga cikin account ɗinka $1.99 ne. Shine abin da za su ja daga cikin account ɗinka. To idan kana buƙatar hanyar da za ka biya su wannan kuɗi shine za ka ɗora, gashin nan suka ce ma add credit or debit card, wato katinka na banki shine za ka ɗora bayanan shi a nan gurin. Da ka taɓa shi kamar haka, gashi za su ce ma card number.
Katinka na banki, za ka ɗora lambobin shi ne a wannan wajen. Da ka ɗora, za su baka process na gaba da komai da komai. Kawai sai ka taɓa wannan save ɗin, sai su baka process na gaba, haka haka har kai confirming, ya zama sun yi converting, sun cire adadin kuɗinsu shine. Sai kuma abu na gaba, misali mu ɗan yi back. Ɗaya hanyar da za ka iya biyan su shine za ka iya biyan su da PayPal account. Shi wannan PayPal account ɗin, kowa da kowa dai ya sani, account ne na dollar. Shi dama already dollar ce a cikinsa, ba naira ba. Da ka taɓa shi ma haka, za su baka dama kai continue. Da ka yi continue, kana zuwa kai linking ɗin shi. Idan kai linking ɗin shi kenan, direct ka ga dala kawai za su cire, ba sai sun tsaya wani converting daga naira a mayar da shi dala ba, direct dala za su cire. Sannan kuma daga nan sama suka ce maka to add PayPal to Google, sign into your PayPal account. Your signed in information is not shared with Google. Kaga idan ka yi linking na account ɗinka, suna ba za su ma sharing ɗinsa wa Google ba, a aje a bayyana bayanan ka a duniya ko wani abu haka. Sannan kuma suka ce maka you can unlink your account anytime in paygoogle.com. Gashin nan, wato idan ka yi linking ɗin, ko da daga baya za ka iya yin unlinking, za ka iya raba wannan linking ɗin da ka yi a kowane lokaci domin ci gaba da biyan su Google ɗin kuɗin idan ka yi sayayya ko wani abu. In ba ka buƙatan Google su ci gaba da cire ma kuɗi domin sayayya ko wani abu, kada ka je ka taɓa wani abun ba ka san na kuɗi ba ne, direct ka ga an ciran ma kuɗi, to za ka iya yin unlinking kawai ya zama ka raba. Shi kuma sai kuma hanya na uku, gashin nan redeem code. Shi kuma wannan redeem code ɗin, shi ba ma dai sai mun yi bayanin shi ba. Shi ba ma sai mun yi bayanin shi ba. Wasu code ne da ake abun nan da suke bayarwa na biyan kuɗi. Shi ma kawai shi ba dai sai mun yi bayanin shi ba tun da shi ba abun nan ba ne ba. Yanzu bari mu koma da baya. Wannan shine hanya da za ka iya samun free space a Google account naka da ka buɗe, ma'ana Gmail account kenan. In dai kana da Gmail account ko sun kai guda nawa ne, to idan ka zo ka duba wannan gurin, za ka ga an baka 15 gig free. Da fatan an fahimci wannan bidiyo. In sha Allah mu haɗu a bidiyo na gaba. Sannan masu kallon mu, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel, daure ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki bidiyon mu, YouTube za su sanar da kai ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.